Ni ma ina bin su ai. Sai ya kiya, sai bai ba da ansa ba, shine ni ake son ba da ansa. Kun ji tambaya ai? Cewa mutum ne ya auri wadda ba musulma ba, tana da ciki, sai ta rasu, suwa za su yi janazanta? Ai barin ƙara maka abin da malamin ya faɗa, duk da bai ba da ansa ba. Sai ce matsalan inda take, ɗan cikin, kaga ai shi musulmi ne, kullu waladin yuladu alal fitra, ko? Sannan ita kuma kafira ce. To yanzu idan aka binne ta da abin da ke cikinta, in musulmi suka yi janazanta sun yi janazan kafira, in kafirai suka yi janaza sun yi janazan musulmi a ciki. Shine a yi rigimar ko? To wallahu alam, ni a fahimta ta kafirai za su yi janazanta, domin ana hukunci ne da abin da yake zahiri, ba a hukunci da abin da ke baɗini. Duk da malamin ya kawo, ai wasu suna ba da fatawan sai a yi operation a cire ɗan. To ƙaddara ɗan ba a cire shi ba ko ya mutu a ciki, sai kafirai su binne ta. Shi ɗan fa yana da matsayin shi a wajen Allah wadda Allah ya ga dama ya ajiye shi. Kamar yaran da aka haifa suna ƙanana ba su balaga ba suka rasu, an ce ina ne makomansu? To shi ma ai haka ne, duk layinsu ɗaya, ko ba haka ba? Daka wallahu alam, kafirai kamata su yi janazanta. Amma wannan fahimta ta ce, in ka ji wani malami ya ce ba haka ba, to shi ma fahimtan shi ne, tunda matsala ce da ba a ce ta faru ga shi ga hukunci ba, amma babe ne na ijtihadi ko dole za ka samu saɓanin malamai a kai. Amma ni a fahimta ta, su kafirai za su binne ta, domin me? Domin musulunci yana hukunci ne da zahiri, abin da ke cikin ta baɗini ne. Baka san ya girma musulmi zai zama ko kafiri ba, duk da yanzu dai kana kaddarawa musulmi ne, amma ita me kafira ce a zahiri, so ba za ka mata biso ba. Na'am, shikenan, ina ji ko? Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Aka yi me?
Aka ara min mota.
Eh.
Aka bar 500 je kawai muka sha.
Eh.
Mun tafi ba mu kai Maraba ba, aka tare da waye shugaba.
Ai ce ma shugaba.
Shugaba.
Shugaban tafiya.
Ce izala na zaɓe.
Eh.
Ba a tafiya dole mun kai mu biyar sanar shugaba.
Eh.
Yace to waye shugaba? Sai aka ce a bani ce matsala ne.
Eh. Eh.
Aka ce dole ni ne, nace ta da Sai aka bar shugaba malam.
Na'am.
Mun tafi Jos. Lafiya kalau. Ko da muka tafi mota kwanga. Duk ƙauyuka ga su nan malam an kokko ne an yi faɗa.
Eh.
Mun je kukur mun ɗauro aure. Muna dawowa. Shi mai zafin izala sai ce sai dai mu tsaya ƙauyukan nan mu sallar da asar kare mu cewa in ni a shugaba ba za a tsaya.
Eh.
Shi na nan bai mutu ba, matan na nan, ina nan. Kana ji malam?
Na'am.
Sai ce shi zai sallata a mota. Muka ce to wannan Zai sallata a cikin mota.
Zai me? Eh.
Ya yi sallata a mota.
Eh,
Mun zo ƙarfe 5 a kwanga. Muka yi faɗi, muka je muka yi muka sallah.
Eh.
Bai sallah ba, mun kuma muka ta.
Eh.
To ina muka ta.
Kun fahimci tambayan shi tana da muhimmanci, domin mun yi maganan sallah a mota ko a jirgi ko a kan abun hawa. Ƙa'ida idan kana tafiya za ka yi sallah a kan abun hawa, ba ka yin wannan sallan sai ka tabbatar za ta wuce ka. Kaga kamar da za ku kai ƙarfe 5 ku samu dama inda za ku yi sallah, ai ƙarfe 5 za ka iya azahar da la'asar jam'i takir, tun da kai matafiyi ne. Daka a wannan wajen shi ya yi kuskure, an gane ai, ko kuka yi daidai a nan. Amma da a ce misali wayannan ƙauyukan duk da yake babu amnu babu natsuwa, za ku zo har rana ta faɗi ba ku gama wuce su ba, to kaga lokacin su zai wuce, to nan ya halatta ku yi sallah a mota. Kila an fahimta. Kila ƙarin bayanin da dama ya kamata na yake nan, wannan ya zama tunatarwa, baka sallah akan abun hawa sai in ka tabbatar lokacin sallan zai wuce ka. Amma in zaka samu dama, to kana iya jinkirta sallan farko ka haɗa ta da ta ƙarshe. Kamar yanzu ba magariba ba ne, a ce kana tafiya kuma ba daman ka tsaya a nan, Amma nan da ƙarfe 1 na dare za ka samu wajen da za ka yi sallah, to bai halatta ka yi sallah a mota ba, sai ka bari sai an tsaya ƙarfe 1 daren nan, sai ka haɗa magariba da isha. Wallahu alam. To da lokaci ya yi, amma na so in yi in ɗan mana ɗan taliki akan wani abu mai muhimmanci. Shi ne matsalolin da muke fuskanta a ƙasan nan. Kun ji wasu wai ƴar wane ne kura wane ne? Eh? Ya kurawa? Lakurawa wai sun fito a Sokoto. To binciken da na samu da abubuwan da na ji a kafofi yaɗa labarai, ba yanzu suka fara zuwa ba, sun zo 2018, aka kore su farkon 2019, yanzu suka dawo. Sannan akwai shubuhohi a ciki. A na saurari wasu, in ka ji abin da suke za ka ɗauka kamar shari'ar musulunci ne wajen hana shan taba, fitar ma mutane da zakka da abubuwa ko? Amma kuma sai wani ya ce, ina ji wane ne wannan barista ɗin nan, na ji suna wani program, waye Bukarti ne ko Bukarti waye? Eh, Bulama, yawa. Ya ce kuma sai aka ga kuma sun yi maulidi, kuma suna sa dole ka bar gemu, dole ka ɗage wando, kuma sun yi maulidi. To kaga akwai matsala kenan. To abinda nake cewa, a musulmi ya kamata mu zama muna da hankali, musamman mu 'yan arewa. Duka wayannan abubuwan, gaskiyar magana, makirci ne ake mana da daɗewa. Tun 80s, tun lokacin Marwa Mai Tasine. Marwa Mai Tasine, ko kun san ba musulmi ba ne? Ku je ku yi bincike. To an yi wannan ya wuce, aka taho aka yi Boko Haram. Farkon mulkin Buhari akwai local government kamar kusan 20 da nawa ne a wuraren Maiduguri yana hannunsu, aka karɓe su, sai aka kirkiro bandit. To yanzu an buɗe wuta ma bandit, an so ma samun sauƙi, yanzu Lakurawa sun taso. To wallahi da sisa ce wadda ƙila ba a cikin ƙasan kaɗai ba, ƙila har da ƙasashen waje. Ko kun fahimta? To abubuwan da nake so in ɗan mana ishara, abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, musulmi sai mun koma mun karanci addini da gaske, mun gane menene gaskiyan addini. Domin wannan abubuwan fa abu ɗaya ne kawai, methodologies ne, canja salo ake yi da canja suna. Amma meye manufar? Manufar ba ta wuce guda biyu: a yi faɗa da addini, a ruguza addini, sai kuma a ɗebi dukiyan kasan. Shi kenan manufar. In ka cire wannan, da wuya ka samu na uku. Duk abin da ake a kashe mu, a cutar da mu, duka hanya ne da ake haɗa baki tare da wasu, ƙila ma cikin mutanenmu, don a ɗibi dukiya. Sai kuma ana ƙoƙarin lallai a ga cewa an ɓata musulunci, an lalata musulunci, domin kafiran duniya sun san babu wanda zai iya taka musu birki a duniya sai musulmin ƙwarai. To da duk hanyar da za su bi su lalata aƙidar mutane, su lalata tauhidin mutane, su lalata addinin mutane, dan sun san ka lalace akan addini to shikenan ba su da matsala, yakanka yana da sauƙi. Amma kana riƙe da addininka, to sun san akwai matsala. Daga wayannan abubuwan methodologies ne kawai, ana canja salo ne da kuma canja ma abubuwa suna, amma manufar guda ɗaya ce. Don haka akwai laifin manyanmu, musamman manyan arewa. Shine saƙon da muke so mu faɗi. Yanzu ku ga yaran nan da aka gama a End Bad Government ɗin nan. A cikin wannan program da na ji su Bulama suke yi, yaran da aka sake su suna cewa idan ɗan uwansu ya je ganin su, sai an ba 'yan sanda 2,000 su fito da kai a ganka. Corruption. Ko? To, kun ga kenan kowa sai ya ji tsoron Allah. Abinda za ka zauna ka yi tunani, kar ka sake ka sa hannunka a cikin zubar da jinin wani ko cutar da wani. Wala duk abin da ka samu a duniya, Kuma duk shekarun da aka baka a duniya, akwai ran da za ka rabu da abun kuma ka rabu da duniya. Kuma da ranan da kai ido biyu da mala'ika ya zare ranka, aka ɗauke ka aka kai ka kabari, to duk wa'annan abun da kai sun zamo filu madin. Amfaninsu in ka ci in baka ci ba sun ƙare a gare ka, sai dai hisabinsu. Yau in ka yi wani abun da an ɗauki ran wani, ka samu naira biliyan 1, ba za ka dai shekara miliyan 100 ba. Ko? Dole za ka mutu. To, musamman kaman gwamnoninmu, su ji tsoron Allah su haɗa kai, za su iya maganin matsalan nan. Sannan wayanda suke a federal, su ma su ji tsoron Allah. Domin matsalar da ake samu kwanaki na ji ko gwamnan Katsina yake bayani, ya ce idan aka yi maganan 'yan sanda ko soja, sai a ce to ba su da dama a matsayinsu na gwamna, ai federal take controlling ɗinsu, in ka tura federal sai ta janye su. Ina ji akwai wanda suka ji wannan bayanin daga gwamnan Katsina. To kaga kenan ashe makircin hadda mutanen ƙasa. To gaskiya a ji tsoron Allah, shugabanninmu su ji tsoron Allah. Idan fa aka wargaza ƙasar nan, wallahi bala'in nan idan ya zo, in kana da kuɗi kada ka yi tsammanin don kana da kuɗi za ka tsira. In kana da mulki kada ka yi tsammanin don kana da mulki za ka tsira. Wallahi tun abin nan yana cin talakawa, idan ya zo ba wanda ba zai ci ba a ƙasar nan. Zan ba ku kyakkyawar misali. A baya an kashe malaman addini ko ba a kashe ba? An kashe ministan shari'a ko ba a kashe ba? Me ya kawo haka? An kashe general na soja ritayar ko ba a kashe ba? A kun yi shiru. An kashe Mamman Shuwa ko ba a kashe ba? Ko kowa san shi ai. An kashe ko ba a kashe ba? To kaga kasancewansa general da matsayinsa bai hana aka kashe shi ba. Bola Ige ministan shari'a bai hana aka kashe shi ba. Irin su Malam Albani, su Malam Jafar, kasancewansu bai hana a kashe su ba. Sauran masu kuɗi wanda su ma ana zargin an kashe su, irin su Abiola, irin su Yar Aduwa da sauransu, ana zargin su ma kashe su aka yi. To kun ga kenan ba wanda zai tsira. To matsalar duk wanda yake da hannu ko yake da iko ya kamata a tsaya a gyara matsalar nan, domin wallahi ba za ta ci talakawa ta tsaya kan talakawa ba, sai ta koma kan kowa da kowa. Misali na ƙarshe da zan ba mu, lokacin mulkin Jonathan kusan ta shafi kowa, ko ba ta shafa ba? A Kubwa ɗin nan an nuna mun mutanen da ba sa shiga kasuwa, sai dai su samu kuɗinsu su dubi wanda baya son rayuwar shi su ce je mana shefa ne. Saboda me? Saboda suna tsoron su shiga kasuwa bom ya tashi. Akwai wanda sun daina zuwa sallah don sai ka yi layi an caje ka. Saboda me? Saboda kar ka je bom ya tashi a masallaci. To ta shafi kowa ko bata shafa ba? Za ka yi tafiya ka je ka tsaya a road block, tafiyan da za ka yi awa 1 sai ka yi awa 2 ko 3. Saboda me? Abokina ya taɓa daga cikin gari nan ya kwana a nan, gidan shi na Sulaija. Ya yi sallar la'asar ya fita zai je gida, ya samu road block, in 6 ta yi akwai curfew ba wucewa, dole yana je haka ya kwana kafin da safe shige gidansa. To kun ga ba wadda abun ba zai shafa ba. Daga manyanmu su ji tsoron Allah, jami'an tsaronmu su ji tsoron Allah, masu mulkinmu, masu kuɗinmu, malamanmu, duka kowa ya ji tsoron Allah. Sannan a tsaya a koya ma yara addini. Rashin koya ma yaran da suke tasowa addini shi yake kawo mana wayannan matsalolin. Saboda mutum ya tashi yana son addini, bai samu karantarwar addini. Yanzu kusan Abuja nan ajiye karatun addini, ka je islamiyoyi ka gani, sai ka ga yaron gasu nan suna karatu ko sallah ba su iya ba, amma iyakacin karatun Qur'ani. In ka ji yaron ka na karatun Qur'ani shikenan kana gani ya gama iya addini. Daga lokacin da za a zo a sa masa wata bakar aƙida a gidan ya gagare ka, ku tambaye bari bari, in akwai babarbare a nan ku tambaye su. Sai da aka waye gari a Maiduguri Kusan a cikin gidaje kashi 100 da kyar ka samu gidaje biyar wanda babu ɗan Boko Haram a ciki. Haka ne ko ba haka ba? Kaga ɗanka ne, amma ka sake shi bai karanci addini ba, wani ya jajibe shi ya ɗora masa mummuna aƙida, ya zo ya zama maka bala'i a cikin gida, ya zama ma al'ummanka bala'i da fitina. Tun suna ɓoyewa, suna rufa musu asiri, sai da aka kai cewa ni wannan wanda ɗan Maiduguri yake gaya mun, ya ce sai da aka yanke shawarar duk wanda ya san ɗan shi na Boko Haram, in jami'an tsaro sun zo a nuna shi a kama shi, sannan suka fara samun sauƙi. To me yasa yaran za su shiga haka? Saboda suna son addini, ba a koya musu addini ba. Don haka wallahi matasa, ku lizimci wuraren karatuttukan malamai, ku lizimci karatuttukan addini. Sannan iyaye a dage, yanda muka sallama kanmu a harkan bokon nan, wallahi ba za ta kai mu ga labari ba. Mu muna firamare ƙarfe 1 muke tashi ko 12:30. Duk wanda yake da shekaru na ya san haka, ko ba wani komawa. Kuma ko Lugard ba zai fi wa masu wannan karatun turanci ba. Yanzu ka samu ɗan firamare 7, wallahi tallahi ɗan jami'an yanzu bai turancinsa. Kuma a lokacin ƙarfe 1, ƙarfe 12:30 ya tashi boko, ya gama bokon ranan. Amma na yanzu kuma bai shiga bokon ba sai da ya shekara 7 na daɗin. Amma na yanzu yaro shekara 3 da ƙaton buta da dankali da shayi, duk da yanzu mutane na jin jiki ba su cika haɗawa ba ko? Haka zai tafi ɗan shekara 3, iyayen su kashe kuɗi, su yi ta ɗawainiya da shi, su yi ta ɗawainiya da shi, ya gama sakandare, ya gama jami'a, suna ta kashe mishi kuɗi. Sannan a zo babu karatun addini, da ya je secondary school, da ya je aji 3, sai a ce kuma zai jarabawa ran Asabar ma ya zo lesson. In yana makarantan a ce a yi lesson. Mun sha rikici da malaman firamare, in ce yara na ba su yi ba, ba za su yi ba, amma duk da haka sai da aka fi ƙarfi na, ni kaɗai ne nake faɗa. An ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Yaro ya zo tun ƙarfe 8 a ce wai bai iya karatu da zai ci jarabawa ba har ƙarfe 2, sannan sai a ce daga 3 zuwa 4 za a karantar da shi zai iya ya ci jarabawa. Don Allah kai kana da hankali, ba yaudara ba ne wannan? Da ya zo da safe ya yi bacci, ya ci abinci, ya huta, kwakwalwar shi is fresh, bai iya yin karatun ya ci jarabawa ba, sai ya ini a makaranta, ya yi tsalle-tsalle, ya naushi wancan, wancan ya naushe shi, ya yi kuka, wancan ya sa shi kuka, ya gaji, yana tunanin ya je gida, sai ka ce to yanzu zai riƙe abin da zai ci jarabawa. Ni na rasa irin sakarcin da muka kasance muke kai. Muna bi kawai. Yanzu yara na ne suka yi rajista a nan Black and White. Kun san ni akwai ni da tonon asiri. Yawwa. Sun je sun gama rajista kaf, sun ba da kuɗin komai har da na uniform. Wai sai aka ce ba za a ba su uniform ba, wai sai sun ba da 5,500, wai hulan baret da singileti. Kuma rigan sanyin faɗan haka mai guntun hannu, wani sanyi ne za ka sa ya tare maka nan? Ba yaudara ba ce? Na ce ni ba da wannan kuɗin ba. Aka yi sati ɗaya ba a ba su uniform ba. Aka matsa, na ce gashi a je a ba ku uniform ɗin. Ina son je makarantar, ban samu na je ba. Sai wani ya zo daga Watabod yana mana gyaran ruwa, sai magana ta taso. Sai ya ce jiya ban samu zuwa ba, na je makaranta saboda ‘yata kaji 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 rikici muke yi da su. Na biya kuɗi uniform, wai ba za a ba su ba, wai sai an biya kuma 5,000 da wai kuɗin hula da wannan. To wancan kuɗin uniform da kace, in dai wannan yana cikin uniform, me yasa baka sa shi ba? Kawai abu ya zama yaudara, kuma muna bi mun riƙe, muna ganin kamar in babu wannan ba za mu rayu ba. Musulmanmu mun yi makarantunmu, an ki ba da haɗin kai. Musulman da suke da makarantun wasu ba su san addini ba, sun mai da su tsarin boko ɗin. Sai a ini karatun boko, sai da yamma sai a ɗauko ma ustazu, sai a ce za a yi islamiyya. Ba cakuɗa subject ɗin ba, a yi tauhidi, a yi maths, a yi English, a yi ƙur'ani. Har lokacin tashi ya yaro ya tashi ƙarfe 4 ya gama karatun addini da na boko. Duk an ki gyarawa. To yaya ba za mu samu matsala ba? Kowane mai aƙida tsiya idan ya zo sai ya ɗebi mutanenmu ya tafi da su. Kuma a samu mu ringa kashe kanmu da kanmu. Yanzu ku dubi daga cikin fikihu da wayo da suka zo da shi, Cewa suna yakan 'yan ta'adda ne, sun kori 'yan ta'adda a area. Ban san ko kun ji wannan labaran ba. To idan yanzu duk wani wanda yake Katsina, Zamfara, Sokoto, Niger, inda ake wayannan ta'addancin, sai ya ji cewa sun kori 'yan ta'adda, me yasa ba zai shige su ba? Tunda da 'yan ta'adda ne suka kore shi, 'yan ta'adda ne suka ƙwace mishi dukiya, 'yan ta'adda ne suka yi lalata da 'yar shi ko uwar shi ko matar shi a gaban shi, 'yan ta'adda ne suka ƙwace mishi dukiya, sai ya ji yanzu ga wanda zai faɗa da, me yasa ba zai bi su ba?
Sun ce mun an joinin nasu za su ba da 1 million. A joinin nasu 1 million.
Kuma sai suka zo suna yin ayyukan alheri, yadda fa nake je a media da labaran cewa suna gina masallatai, suna kuma tona bohol ma mutane. Yanzu mutane suna cikin matsala, wani ya zo ya kore ka, ya hana ka noma, ya ƙwace dabbobinka, ya maka kaza, ya maka kaza. Sai wani ya zo sai ya gina maka inda za ka yi sallah, sai tona maka bohol, ya ce zo ka sha ruwa, zo ka zauna, zo ka yi kasuwa. Ba za ka bi shi ba? To kun ga dole sai an zauna an yi karatu, kuma dole sai an nemi malaman kirki an dinga neman shawara, kuma dole sai kowa ya tashi yana son a gyara, don mutum da ya bai gyara matsalan nan.
Sun zo da bindiga, sun zo wa'azi, sun riƙa bindiga na menene?
To, in wa'azi za ka yi,
Sun riƙa bindiga.
ka zo da makami, kuma wa'azi ka zo, yanzu na me na zo da shi? Eh?
Maga maga maga.
Inda da bindiga na shigo nan, kila wasu ba su zauna ba. Na ce malamin nan yau lafiya kuwa? Ko ba haka ba ne? Da ma ban zo da komai ba, gashi an zauna ana jin karatu. To ya zaka je wa'azi sai ka ɗauki bindiga? Kuma ba wai kana cikin yaƙi ne da mutane sun ce kar ka musu wa'azin nan ba.
Malam, ga wata kuma tara da yaran musulmai suka fito da ita.
Eh.
Knockout, arna ne ya kamata ta riƙa ba. To yanzu yaran mu ne, yaran Hausawa, za ka ji dan nan da uniform na gansu a nan Dora. Sun kai su biyar, idan ka ji inda Sai ka yi mamaki wallahi.
Suna buga knockout. Wannan ya kamata a yi lokacin Goodluck an sa wata doka a yi. Goodluck ne ko lokacin bayan Goodluck ne aka hana, aka ce saboda me? Saboda bincike ya nuna barayi da miyagun mutane suna amfani da buga knockout suna attacking din mutane. Domin wani baya bambance harbin bindiga da knockout. Don haka idan ya ji harbi ma sai ya ɗauka knockout ne, sai a zo ana attacking. Ina iya tuna wannan shekara ko ɗaya ko biyu an sa doka cewa ba buga knockout. To ya kamata gwamnati su sake sa wannan dokan, saboda kar wasu su laɓe a ciki, tunda muna da miyagu da yawa, kar wasu su laɓe a ciki su yi ta cutar da mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Wannan abu ne wanda yana buƙatar maganganu masu yawa, yana buƙatar lecture mai zaman kansa, amma dai na ɗan jefo shi ne saboda lallai duk abin da ya zo mana ka zauna ka duba, ka tambayi masana kafin ka yi aiki da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana iyalanmu, ya tsare mu, ya tsare mana ƙasanmu, ya ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya. Matsaloli Allah ya yi mana, bukatunmu na alheri Allah biya mana. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.